Wannan kashin shanu ne, kashin shanu. Zan ba da sirri a kansa. Amma da Allah ka tsaya ka saurara, in ka ga dama ne ka ji abin da na ba da ya kamata ka sharing, sai ka sharing. Kashin shanu, mutumin da ke fama da ƙurajen fuska, in ya aiki da shi, wallahi zai yi. Mutumin da ke fama da ƙaiƙan matse matse, in ya aiki da shi, ko ƙaiƙan jiki in ka fito daga wanka, wallahi zai yi. Mutumin da yake fama da ƙurarraji a gabansa ko yayyankewa zakaransa ko warin farji, in kika yi aiki da shi, wallahi zai yi. Ni na faɗa. In kun ga ya kamata ku sharing ɗin, ka ji abin da zan ba da, sai ka sharing. Shi kada ake ɗaukar shi in ya bushe, a dake shi ya koma gari, a kwaɓa shi da zuma. Idan ɓangaren ƙaiƙan matsi matsi ne, to sai ka raba lemun tsami biyu, sai ka dangwale shi haka da zumai, sai ka riƙa gogawa inda yake ma ƙaiƙan ko jikin naka in ka fito daga wankan. Wallahi sau ɗaya za ka yi wannan, in ka ƙara jin shi Allah ya tsina. Alfarman manzon Allah. Eh, sai dai kuma gaba in Allah ya kaddara ka sake jin wani. In abin kuma ya maka wastun da yawa, to sai ka goga da yawa. In Allah za ka ji ba za ka sake jin shi ba. Ni ne ke magana, Halifa ne, ka jarraba ka gani. Sannan kashin shanun nan, wata ke fama da warin gaba, ko gabanta ya lalace ko gabanta ya buɗe, ta ɗebe shi dan Allah, ta haɗa da zuma da lalle nasu na mata, ta zuba, ta dafa, ta ɗauko ruwan ta tace. In so samu ne mata sa na'ana, ta tace. In ta tace, in kuma akwai sanyi a ciki, to ta haɗa da tafarnuwa. Eh, in ta tace, ta aje, ta tace ruwan, ta aje su gefe. Bayan ta dafa, in suka dan fara hucewa, ta riƙa zaunawa a ciki. Wallahi duk bala'in da ke ciki, in kika tashi zaune kika ga wani abun, Allah sai kin suma saboda bala'in jin daɗi. Wai da wannan bala'in ne ke cikin jikina, duk bala'in da nake ji ina ji na ba ɗiya mace ba. Kin kuma kai kuma in ka jaraba wannan, kana ɗan yi ɗin nan, kana zauna shi, to idan akwai wani ciwo a cikin jikinka, zaka fitsarar da shi da izinin Allah. Idan kuma kana yin wannan a ɓangaren abin da ya shafi wanka a jikinka, duk wani ƙurarraji da wani ciwo zai gudu. Amma dalilin manzon Allah, in Allah dan aka zai wannan. Shi kuma giragiri ne, abincin akuya in ta ci ta kwana da yunwa. Dafa'i kenan na hauka. Guda 100 zaka zo ka cira. Idan ka zo zaka shigo cikin gari, sai ka jefo da ɗaya haka, ka ce na fito da zakkan bakin duniya, na fidda zakkan idan duniya, na fidda zakkan makiya. Sauran 99 sai ka shanya ya bushe, ka dake, ka riƙa sha da nono har ya ƙare. Ai ɗan kaɗan ne dama, 13 ma ya ƙare. Wallahi wannan dafa'i ne, na ba ku dalilin manzon Allah. In ya kamata ku sharing, sai ku share, kowa ya ƙaru. Allah ban mu da annabi.